Yi sai ga Allah ya karɓa abu. Adadi ne wannan, ilimi ne shi ma mai zaman kansa, amma shi duk mutum abin da bai sani ba sai ya jahilci abu. Al-insanu aduwwu ma jahila. Dan adam yana jahiltar abin da bai sani ba ne. Yanda malamai zaka an ce ai kul huwallahu kafa uku, sai ka rasa to ai ina ne? A annabi ya faɗa kul huwallahu ɗaya tana daidai da sulusun Qur'ani. In aka yi kul huwallahu uku kamar an sauke Qur'ani, ladan wanda ya sauke Qur'ani. To da Allah karanta kul huwallahu uku ga mamacin nan, kamar ladan saukar da aka yi ta Qur'anin a bawa mamacin. Sai ga mutum yana cewa ai na ka samu wannan, ba mu taɓa ji wannan. A'a, ai komai ana ɗaukar sa a gurin malamansa. Kulli ilmin sal anhu ahlahu, ko menene a tambayi ma'abotansa. Shi yasa idan Annabi sallama zai yi, yakan duba lokuta na mustajaba sai ya amfani da su, sai ya kai hari. Kamar yadda yake faɗa, duk sa'ilin da kake da wata buƙata a gurin Allah, da zarar an yi iqamar sallah, sanda aka gama iqama kan liman ya ɗaga ya Allahu akbar, in ka faɗa annabi ya ce Allah baya jiyo da addu'a a nan. Kaga mustajaba ce. Lokacin da ake kiran sallah mustajaba ne. Lokacin da lokacin sallah ya shiga, muqtarin yana shiga, sai suke amfani da ilmul awqat, at-tawqit kenan. Ilimin lokaci ɗin nan shine da ilimin sa awqaqun duk ya shiga ciki, ana kula da lokaci. Kai ko wanda ma kawai sunanka zai ɗauka da sunan Allah da ya daidai da sunanka, sai ya zama maka shine ismullahi al-azam naka. Sunanka Abdul Ghaffar, shikenan sai ka ɗauki sunan Allah da ya daidai da adadin sunanka. Duk buƙatar ta taso kawai sai ka ja wannan sunan Allah daidai buƙatar sunanka, shikenan. Shikenan, wanda sunan Allah ne a cikin 99 yayi daidai da sunanka, sai ka duba. Idan babu sai ka ƙara da wani, sai ya fitan maka da wannan adadin, sai ya zama wannan shine ismullahi al-azam da zaka ja kan buƙatarka idan Allah ya taso maka da kai ta shafa, to sai ka kalla cikin sunan Allah sai ka buge. Amma duk wannan ilimin yanzu ya kau. Ka je makaranta ma a yi larabi akan allo ko akan ƙasa, duk an daina yanzu. A yi larabi, a buga larabi, sallah ɗin nan mukutaranta da yadda take shiga da yadda take kaza, sai ga duk an kasa. To su ko wannan malamai ilimi ne sosai mai zaman kansa. An tambayi malamai za a samu. Sai ya ce so manzo Allah sai ya jinkirta yaƙin hatta ta zula shamsu, har sai rana ta karkata daga sararin samaniya, wata hubbar riyahu, sai kuma iska ta motsa. Duk sanda lokacin sallah yayi sai ni'ima ta Ubangiji ta sauka, sai iska weza ta lokacin ta canja. Sai sa wasu malaman suna gane lokacin sallah ma daga canjin iska, kamar da suke gane cewa damuna ta yi daga canjin iska. Da tsarar juyi an juya zaka ce iska ta kada kaza ko iskar kaza ce, to yanzu lokacin kaza ne, yanzu kaza zai zama, yanzu kaza zai zama, ta fuskar wannan iskar. To haka ma da asubahi ta zo zaka ga.